Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar dai yadda kuka sani, shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne dai wanda a kodayaushe ke gayyato 'yan jarida har ma da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar da suka sha a cikin aikin da ma ko kuma suke tsakar sha. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce nake jagorantar shirin a wannan lokaci. A yau ma kuma filin namu ya sake karɓar baƙuncin ɗaya daga cikin 'yan jarida wanda da shi za mu kasance a cikin shirin baƙo. Filin shirin 'Yar Cikin Gida ne maka barka da zuwa, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum.
To, wa alaikas salam wa rahmatullah. Da farko masu kallo za su zo su ji suna da kuma tarihin rayuwa.
Sunana Abba Salisu Idris. An haife ni a ƙaramar hukumar Gwarzo da ke jihar Kano a cikin shekara ta 1995. Na yi makarantar firamare da ke garin Mainika a ƙaramar hukumar Gwarzo. Daga nan kuma na je babbar sakandare ta garin Gwarzo, Gwarzo Boarding School. A nan ne na gama. Daga nan kuma na fara karatun certificate a makarantar koyon aikin gona ta Audu Bako da ke Ɗanbatta. Daga nan kuma na je makaranta Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies da ke nan Kano. Na yi karatu a fannin Professional Diploma in Mass Communication. Daga nan kuma na je makarantar kwalejin tarayya da ke nan Kano, inda na yi karatu a kan ɓangaren Hausa History. Daga nan ne kuma na je jihar Benue, inda na yi karatu a kan ɓangaren aikin jarida, National Diploma in Mass Communication a dai wannan jiha ta Benue. Daga nan kuma na je na HND na a jihar Akwa Ibom, makaranta mai suna Heritage Polytechnic da ke jihar Akwa Ibom. Na yi hidimar ƙasa ta a jihar Ogun. Wannan shine kusan kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin rayuwa.
Na'am, to duk da an sha gwagwarmayar karatu, an yi karatu ɓangarori da dama. To, da sha'awa ce ta sanya ka ce bari ka karanci fannin, ko kuma dai yaya?
So gaskiya akwai sha'awa. Kusan in ce tun ina firamare abokaina suka rinƙa kirana da ɗan jarida, saboda ni mutum ne mai bin ƙwaƙƙwafi da karance-karance. Kuma kin ga shi aikin jarida dama abun da yake buƙata kenan.
Nake so.
So tun a wannan lokaci ina primary school ina da sha'awa, dama ina da interest na yin karatu ɓangaren aikin jarida. So daga baya kuma, bayan na shiga secondary school, sai na shiga A class. Dama za ki ji ana cewa idan aka shiga A class, history class kenan.
Na'am.
A nan ne ake tunanin mutum kamar ya ɗau hanya ta karanta fannin jarida. So wannan ya ja hankali har na tafi ɓangaren history class ɗin ko kuma A class.
Na'am.
So a nan na kammala secondary ta. Tun a wannan lokaci ina da sha'awa har na tafi wannan makaranta da nake baki labari ta koyon aikin gona ta Audu Bako da ke Ɗanbatta.
Na'am.
So a nan ma aka rinƙa kirana da reporter reporter ko kuma ɗan jarida.
Na'am.
Tunda duk wani abu da ake nakan yi jotting in adana.
Eh.
Kuma idan ana neman wani abu na tarihi ko na yaɗa labarai haka, wajena ake zuwa. So na samu sha'awar aikin jarida ne tun a wannan lokaci.
Na'am.
So bayan da na kammala ita wannan makaranta ta Audu Bako, sai na yi bincike na ga ina ne ya kamata in fara daga grassroots, daga tushe kenan, inda zan karanci fannin jarida.
Na'am.
So shine na dawo na yi wannan professional diploma da ke legal kamar yadda nake gaya miki a shekara ta 2014.
Na'am. Na'am. To, a wace shekara kenan ka fara gudanar da aikin?
Aikin jarida gaskiya na fara da kamar ɗalibi mai sanin makama aiki.
Mm, tabbas.
So dama da na tashi tafiya na nemi gidan rediyo Kano ne. So a nan na yi sanin makamar aiki ta a shekara ta 2014. So bayan da na kammala IT service ɗina ko kuma koyon sanin makamar aikin, so gidan rediyo sai suka ga suna da buƙata ta in zauna a ci gaba da ni.
Eh. Na'am. Kai, eh.
Saboda sun ga ƙwazona da jajircewa ta da haƙurina. Kin san aikinmu yana buƙatar haƙuri da jajircewa.
Tabbas.
So a wannan lokacin sun fahimci haka, sai suka ce In zauna, in Allah ya yarda idan dama ta zo za a ɗauke ni aiki. So kin ji haka aka dinga tafiya.
Na'am. To tun daga lokacin da ka fara aikin a iya gidan Rediyo Kano ɗin ka yi aiki ko kuma ka je wasu kafafen yaɗa labaran nan ma ka yi aiki?
So akwai wata jarida da ake kira da El Jarida Newspaper. Yanzu haka a nan Kano tana nan tana gudanar da ayyukanta. So a lokacin na fara yin aiki da su, kuma ina zuwa Rediyo Kano kusan at the same time, kusan lokaci ɗaya. Tun da dama abu ne kin san na gaya miki bayan da na gama ina yin voluntary.
Na'am.
So su ma El Jarida Newspaper sai na yi ɗan join da su, muka ɗan fara yi da su.
Na'am. To tun lokacin da ka fara zuwa koyon sanin makamar aiki, a wane ɓangare ka fara yin aiki? Ɓangaren yaɗa labarai ko kuma shirye-shirye ko ɗauko rahoto ko kuma duk da dai ɓangarorin dai suna da dama. To a wane ɓangare ka fara gudanar da aiki?
Da farko dai gaskiya na fara da ɓangaren sashin labarai, shine News and Current Affairs Department.
Mm. Na'am.
Ni reporter ne, ina zuwa in ɗauko labari duk inda yake lungu da saƙo.
Mm.
Saboda kin san dama reporter ba a san shi da zama ba. Har kawo yanzu ni ba zama nake ba.
Na'am.
Ni dama har yau reporter ɗin ne, nakan shiga in fito in fita duk inda labari yake in zaƙulo inda yake a zo a sanar da mai sauraro abun da ke faruwa.
Mm. Na'am. Mm.
Baya ga nan kuma daga bisani na ɗan koma ɓangaren program.
Mm.
So nan ma na ɗan fahimci abun da na fahimta, amma har yanzu zancen nan da muke da ke ina sashin labarai.
Na'am. Mm. To tun dai wannan ɓangarorin da ka zauna, wane ɓangare ka fi jin daɗin zama? Sashin labarai ɗin ne ko kuma sashin shi shirye-shirye da ka ce ko kuma haka wasu sashi ma wanda baka yi aiki ba, wanne ka fi sha'awa a cikinsu?
Gaskiya na fi sha'awar news department, shine sashin labarai kenan.
Mm. Mm.
So dalilin da ya sa na gaya miki na fi sha'awar nan fannin ko kuma ɓangaren, ɓangare ne gaskiya wanda ba a zama.
Na'am.
Ko da yaushe ana nemo abu current ko kuma update abun da yake faruwa yau da kullum a sanar da mai sauraro.
Mm. Tabbas. Mm. Na'am.
Kuma za ki shiga ko ina ki je ki nemo labari, za a yi gwagwarmaya da sauran abokan aiki.
Mm. Na'am.
So wannan ya ja hankali gaskiya newsroom kamar ya fi abun nan a ɓangare na.
Mm. Na'am. To baya ga ɓangaren shi labarai ɗin, ɓangaren shirye-shirye. To kamar wane shirye-shirye aka baka kake gabatarwa? Kuma wanne ne ya fi ɗaukar hankalinka a cikin shi shirye-shiryen da kake gabatarwa?
Eh, a wannan lokaci kamar yadda na gaya miki na ɗan zauna a sashin shirye-shirye.
Mm.
So akwai wani mai gidana a gidan Rediyo Kano ana ce masa Garba Wada Waziri.
Mm.
So a wannan lokaci da shi muka rinƙa faɗi tashi ana koyon program ɗin yadda ake shirya ma program ɗin.
Na'am. Mm.
So mun yi faɗi tashi da shi a wannan lokaci, musamman lokacin da akwai wani shiri da gwamnatin jihar Kano take ɗaukar nauyi na dafa abincin buɗe baki.
Na'am.
Tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau zuwa na'am da azumi kenan, har zuwa lokacin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso zuwa Gwamna Abdullahi Umar Ganduje.
Eh, na'am. Mm. Da azumi kenan. Mm. Mm.
So za ki ga kowane lokaci idan aka ce lokacin Ramadana ne suna ware cibiyoyin dafa abinci da ake dafa a ba mabukata.
Mm. Na'am.
So a wannan lokacin ne aka rinƙa turawa kamar reporter yake zuwa cibiyoyin waɗannan abinci ya je ya ɗauko yadda ake dafa abincin da yadda masu amfana da abincin suke ji.
Mm. Na'am. Na. Mm, suke tabbas.
So a wannan lokacin na yi participating sosai, na ba da gudunmawa a wannan program da ake kira da ciyarwa daga lalitar gwamnati wanda ake gudanarwa a lokacin watan azumin Ramadana.
Mm. Mm.
So baya ga nan kuma akwai wani program ɗin shi ma wanda ake kira da Yau da Kullum, shi ma nakan ba da gudunmawa.
Mm. Mm. Na'am. To masu kallon mu, kada ku manta dai kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida daga nan Matashiya TV, inda a yau filin namu ya karɓi baƙuncin Malam Abba Salisu na gidan Rediyo Kano kuma muke tattaunawa da shi. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin namu zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da Ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To Malam Abba, a ɓangaren aikin jarida, su wane ne iyayen gida ko kuma in ce madubi a gare ka wanda suka koya maka aiki, suka tsaya suka jajirce ganin ka yi aikin yanda ya kamata, yanda ake buƙata?
Na'am. Akwai mutane gaskiya da dama wanda suka bani gudunmuwa, suna ci gaba da bani gudunmuwa wanda ba zan taɓa manta da su ba a harkata ta aikin jarida.
Mm.
So na farko dai kin ga akwai Malam Lawal Isa Bagwai.
Na'am.
Baya ga Malam Lawal Isa Bagwai akwai Hassan Muhammad Ɗankade.
Mm.
So baya ga Hassan Muhammad Ɗankade akwai Adamu Dabo Dawakin Tofa.
Mm.
Sannan kuma akwai baya ga Adamu Dabo Dawakin Tofa, sannan kuma akwai Garba Wada Waziri.
Mm. Mm.
So baya ga Garba Wada Waziri akwai kuma akwai su dai da dama.
Mm. Na'am.
Amma waɗannan kusan su ne jigajigai dai ko kuma madubin dubawa ta da ma MD Malam Gali Sadiq.
Na'am. Mm.
Na'am.
Na'am, to masha Allah. To ka san dukkan abin da aka ce a rayuwa kana yin shi dole za ka sami nasara, ka sami ƙalubale. To wane irin ƙalubale ka fuskanta tun daga ma makaranta da kuma bayan ka fara aikin har kawo wannan lokaci da kake ci gaba da gudanar da aikin, wane ƙalubale ka fuskanta ko kuma kake kan fuskanta?
Gaskiya babban ƙalubale shine yadda ake tafiya a ɗauko labarin.
Mm.
Kin san wani zubin idan aka je za a ce sai an gama guri kaza ko kuma ga lokacin da aka ɗauka sai wannan lokacin ya ƙare.
Mm.
Sannan za a sallame mu mu da muka je ɗauko wannan labari.
Na'am.
A sallame mu kenan mu tafi mun gama ɗaukar komai.
Mm.
Muyi sallama da su wanda suka shirya wannan taro.
Mm.
So wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale da musamman masu neman labarai suke fuskanta.
Mm.
Baya ga haka kuma idan kin je mafi babban matsala da ake fuskanta, ana fuskantar matsala musamman idan aka je ɗauko labarin wajen neman haɗin kai ko kuma samun haɗin kai ga waɗanda ake ɗauko labarin ko kuma wanda labarin ya jiɓance su ko kuma wanda ake so a samu labarin a kansu.
Mm. Tabbas. Mm. Na'am. Mm.
So wannan yana ɗaya daga cikin gaskiya babban ƙalubale da muke fuskanta.
Mm.
So abun kuma da nake godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wannan aiki ya bani gudummawa wajen ci gaban rayuwata matuƙa da kuma tallafawa 'yan uwana da ma iyayena da ma abokaina.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. To baya ga ƙalubale, waɗanne kuma nasarori aka samu a cikin aikin?
Eh, nasarori kamar yadda na gaya miki, wannan aiki ya bani gudummawa sosai wajen ci gaban rayuwata.
Mm.
Kuma ya ɗaukaka ni ɗaukaka ba ta wasa ba. Manyan mutane sun san mu, alhamdulillah ana mu'amala da su yadda ya kamata.
Na'am. To kamar bari dai mu ɗan dawo baya, a su Ɓangaren kamar yanzu yanda aikin jarida yake da lokacin da ya fara da lokacin da ka fara, waɗanne irin canje-canje aka samu walau na kayan aiki ko kuma wasu dai abubuwa da dama da aka samu a cikin aikin?
Gaskiya akwai ci gaba, sabida da za ki ga komai da biro ake rubuta, babu ma computers.
Mm.
Za ki je ki ɗauko labari ki zo ki rubuta da hannu a takarda kenan.
Tabbas.
Za ki rubuta script a takarda.
Tabbas. Mm.
So amma yanzu babban ci gaban da aka samu, an samu ci gaba wanda za ki hau kwamfuta kawai ki rubuta labarin ki, ki je kuma ki yi recording, ki yi editing.
Mm.
A maimakon da za a sha wahala kafin editing ɗin ko kuma rubuta labarin.
Tabbas. Mm.
So wannan ya haifar da ci gaba matuƙa. Sannan kuma za ki ga ko da kin tafi away, ba kya kusa da station kenan, za ki iya turo labari tun daga can.
Mm.
Kawai sai dai a ɗauka a saka.
Tabbas. Sai dai na'am.
A maimakon da ba wayan ma ko kuma ta ɗan yi ƙaranci.
Mm.
So wannan ba ƙaramin ci gaba ne ba gaskiya.
Na'am. To baya ga aikin jarida, wanne kuma ayyuka kake yi na daban wanda a gefe?
So ba ga wannan akwai sana'a da nake ta haɗa takalma, wanda tun kafin ma in fara aiki da media ko kuma gidan rediyo, ina wannan sana'a dama ta haɗa takalma.
Mm. Na'am. Mm.
So ba ga haɗa takalma kuma na iya ɗinki. Yanzu haka idan aka kawo kaya zan iya design kala kala.
Mm. Mm. Muce komai da ruwan ka ne.
Eh, komai da ruwanka. Kuma ni tsohon malamin makaranta ne. Na'am.
Lallai. To masha Allahu. Kamar yanzu duk da kun ɗan fara shan miya za a ce a cikin aikin.
Na'am.
To wata irin shawara za ka ba wa su 'yan jarida masu tasowa kamar waɗanda suke da sha'awar aikin, tunda kullum ƙara yawa ake a cikin aikin? Wasu kawai burinsu dai su zo kawai dai a ji muryarsu shine. To kuma ka ga ba wannan ake buƙata ba. So wane irin shawara za ka ba su wajen ganin sun jajirce idan sun shigo aikin da ma waɗanda suke ciki an yi aikin yanda ya kamata?
To abun da na ɗan manta zan ɗan koma baya, ban gaya miki ba na ɓangaren ci gaba kenan.
Mm. Mm.
Kin ga kamar yadda na gaya miki na zo Rediyo Kano ne a matsayin attachment, sanin makamar aiki.
Mm. Na'am. Mm.
So amma yanzu ta kai ta kawo ni ne mataimaki wanda yake kula da duk wasu masu sanin makamar aiki a Rediyo Kano.
Mm. Mm.
Ni nake ba su training, ni nake ba su horo.
Na'am.
Kamar yadda na gaya miki akwai mai gidana Malam Hassan Muhammad Ɗan Kade. So shi ne ya bani horo a wannan lokaci da na zo sanin makamar aiki.
Mm.
To sai gashi yanzu Alhamdulillah na gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala kuma ina masa godiya. A yanzu ni ne mataimakinsa. Ina daga cikin wanda suke bawa masu sanin makamar aiki training, sanin makamar aiki kenan.
Mm. Na'am.
Da ma kuma masu hidimar ƙasa, corpers kenan.
Na'am.
So shawarar da ko jan hankali da za mu yi wa 'yan uwa abokan aiki musamman masu tasowa, duk da yake mu ma yanzu muke tasowa, mu ma yara ne a harkar. Muna ba da shawara a riƙe aiki da kyau, a kasance kuma masu haƙuri da jajircewa da biyayya ga na gaba kuma.
Mm. Mm.
So in dai mutum ya riƙe wannan, ba zai samu ci gaban musamman aikinsa da ma rayuwarsa baki ɗaya. Kuma zai ga buɗi da taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala a gudanar da ayyukansa.
Mm. Mm.
So wannan shi ita ce babbar shawara da zan ba 'yan uwa abokan aiki 'yan jaridu.
Na'am. So Malam Abba, me kake so ka cimma a nan gaba?
So a aiki
A fannin aikin ko kuma a wasu dai fannoni na rayuwa? Ko kuma an cimma ɗin ma dai duka.
so abin da nake fata a nan gaba, kamar yadda na san aikin nan daidai bakin gwargwado, in ƙara sanar da masu sha'awar aikin, masu tasowa, da kuma yadda za a ɗora su kan hanya yadda ya kamata su gudanar da aikin su ma domin samun nasara a rayuwarsu.
Mm. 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 Na'am. Mm. Eh. Na'am. So menene kuma saƙonka na ƙarshe?
So muna godiya ga masu sauraro ko kuma masu kallon mu.
Masu kallo.
Muna buƙatar kuma al'umma da a ci gaba da ba mu haɗin kai domin muna yin wannan aikin ne domin al'umma. So muna buƙatar a ci gaba da ba mu haɗin kai domin ci gaba da samun nasara a ayyukan da muke gudanarwa. Kuma muna buƙatar addu'ar al'ummar musulmi wajen gudanar da aikin da samun nasara.
Mm. Na'am. To masha Allahu Malam Abba, muna godiya sosai da sosai. Allah ya jagora ya kuma dafa.
Amin.
To duka-duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na 'yar cikin gida na wannan rana, inda muka kasance da Malam Abba Salisu na gidan Rediyo Kano.
Wanda kuma a halin yanzu zai yi sallama a gare ku, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Mun gode bisa kasancewa tare da mu.
To alaikum salam wa rahmatullah, muna godiya sosai, Allah ya mai da kai gida lafiya. A madadin shugaba kuma jagoran